A cikin labaran za a ji cewa gwamnatin tarayya ta gargaɗi ƙungiyar ƙwadago kan shirye-shiryen fara zanga-zangar adawar tsadar rayuwa, ta kuma ayyana yunkurin a matsayin raini ga kotu. Jami'an tsaro sun karɓa iko da wata kasuwa a Jos yayin da ɓata gari suka yunkurin afkata. Wasu mutum huɗu 'yan gida ɗaya sun mutu yayin da ɗaya ke kwance a gadon asibiti a Kano bayan shan gurɓataccen koko. A ƙetare, Tinubu ya buƙaci Nijar da Burkina Faso da kuma Mali a kansu sake tunani kan ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. Tauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an waye gari cikin koshin lafiya wannan ranar ta Lahadi 15 ga watan Sha'aban shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 25 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 miladiya. Ga kuma cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Attorney General kuma ministan shari'a na ƙasa Lateef Fagbemi SAN ya gargaɗi 'yan ƙungiyar ƙwadago na NLC da TUC cewa zanga-zangar da suke shiryawa raini ce ga kotu a cikin a kotu, don haka ɓangarorin da suke cikin karar ba za su iya gudanar da zanga-zanga ba akan waɗannan batutuwa. Domin haka ya bayyana cewa duk wannan wani yunkuri na gudanar da zanga-zanga zai zama kamar raini ga kotu. Hukumar da ke yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC kuwa ta kama waɗansu mutane guda 11 da ake zargi da hannu wajen hada-hadar kuɗi ta haramtacciyar hanya a Kano. An dai tsare waɗanda ake zargin ne a hukumar biyo bayan wani bincike na sirri da aka gudanar wanda ya bankaɗo wata ƙungiya da ke aiki a kusa da babban bankin ƙasa CBN reshen Kano a kan titin Lagos Street a birnin na Kano. Wata sanarwa da hukumar ta EFCC ta fitar a shafinta na X ta bayyana cewa mutanen da aka kama suna da hannu wajen sayar da sabbin takardun kuɗi na naira domin kasuwanci ba bisa ka'ida ba. Yayin sumaman dai an kama waɗansu mutane 'yan ƙungiyar guda biyar da suke sayar da sabbin takardun kuɗi na naira ga jama'a, inda suka kara da cewa an kuma kama ma'aikatan banki guda shida da ake zargi suna taimakawa masu sayar da takardun kuɗin na naira. An shiga fargaba a unguwar Tsamiyar Zubau da ke karamar hukumar Dala a jihar Kano bayan da rahotanni suka nuna cewar wasu 'yan uwa 'yan gida ɗaya sun su huɗu sun mutu a rana ɗaya, yayin da wani dan gidan shi kuma ke kwance a asibiti bayan shan gurbataccen koko. Ta majiya dai mai tushe ta faɗa wa Arewa Rediyo cewa al'amarin ya faru a ranar Alhamis, inda sauran mazauna unguwar suka shiga fargaba na yiwuwar barkewar wata bakuwar cuta. Sai dai kuma bayan bincike da aka gudanar na tsanaki dangane da musabbabin mutuwar, daga bisani an gano cewa kokon da suka sha kafin wannan ibtila'i ya gurɓace bayan wata gyada da ta fada ciki. Za dai mu kawo muku ƙarin cikakkun bayanai a labaran mu na gaba. Ita kuwa ƙungiyar masu buga bulo na hannu reshen jihar Kano ta ƙara kuɗin aiki a sakamakon matsalolin tattalin arziki da ake fuskanta da tsadar rayuwa a ƙasar nan.
Don mu sanar da ƙarin kuɗin buga
Shugaban ƙungiyar Yusuf Sa'ad, wanda ya zanta da wakilinmu Muhammad Gali Indabawa, ya ce duk da cewa farashin bulo ya jima da ƙaruwa, amma har yanzu suna fama da matsalar rashin ƙari akan kuɗin kwadagonsu. A cewarsa dai 'ya'yan ƙungiyar a rana suna samun abin da bai wuce 2,000 ba, kuma suna kashe fiye da rabin kuɗin ne wajen ciyar da kansu da kuma kula da lafiyarsu na tsawon lokacin da suke aiki a kullum.
Don mu sanar da ƙarin kuɗin buga bulo saboda yanayi na rayuwa da ya canja na karyewar darajar naira da kuma tattalin arziki na ƙasa da ya abun nan. Saboda haka muka zo don a sanar da waɗannan ƙarurruka da muka yi akan waɗannan bululluka. Iyayen gidanmu su yi haƙuri da wannan saboda yanayi ne da ya sa.
Kowane inci 9 da ake bugawa na bulo, sai kuma naira 50 akan kowane inci 6 da kuma inci 4.5 akan naira 50, tare kuma da mai sarrafa injin buga bulo da zai riƙa karɓar naira 1,500. Sama da shaguna 1,321 na masu sayar da magunguna a kasuwar Sabon Gari da Malam Kato da Niger Street sun kasance a rufe sama da mako ɗaya bayan da babbar kotun tarayya ta bayar da umarnin komawarsu zuwa keɓantacce cibiyar nan ta sayar da magunguna ta Kano da ke Dangoro. Dillalan magungunan dai ƙarƙashin inuwar ƙungiyar NAFMED sun bayyana cewa shagunan sabuwar cibiyar sun yi matuƙar tsada Ga matsalar tsaro da kuma nisa a matsayin dalilansu na kin tashi, yayin da suka gudanar da zanga-zanga tun daga ranakun Litinin zuwa Alhamis. Rahoton mu na musamman na wannan mako dai, wakilin Wakilin Jacob ya yi rangadi zuwa keɓantacce cibiyar inda ya tattauna da masu ruwa da waki akan wannan batu. Ga kuma Bashir Faruk Durumin Iya da fassarar rahoton.
Ibrahim Yushau guda ne daga cikin dubban masu sayar da magunguna a kasuwar Sabon Gari da bai koma sabuwar kasuwar magani ta Ɗangora da ke kan titin zuwa Zaria ba, ya bayyana dalilansa na yin hakan.
Sun je sun yi gini a gurin bai wuce shaguna guda 900 ba, kamar yadda muka gani aka kuma faɗa mana. Sannan nan muna da members waɗanda suke da shago akalla wajen mutum 5,000. Sannan ana maganar shago a Ɗan Goro, yanzu in kana so ka mallaki shago sai ka biya miliyan 35, in kuma haya za ka ansa a can akalla za ka bada miliyan 2, wanda ana samun shago har na 200.
Saɓanin Yushau, shi kuwa wani dilan magungunan Fidelis Okonko da wakilin mai iske a kasuwar maganin ta Ɗangoro ya ce yana biyan 600,000 a shagunan da ya kama haya a Malam Kato. Duk da haka ya siyi sabuwar kasuwar maganin ta Ɗangoro akan tsabar kuɗi naira miliyan 14. Ya ƙara da cewa da dama daga cikin masu zanga-zangar suna da rumfuna a sabuwar kasuwar maganin ta Ɗangoro.
Ko a yau da safe na ga 'yan kasuwar mu da yawa a nan, mafi akasari suna dawowa nan ne ba da son ransu ba saboda wurin yayi nisa. Ina matuƙar ƙaunar yadda muke kasuwanci a Malam Kato saboda kowa zai iya mallakar shago a can Kato.
Kazalika wani dilan magungunan daban, Salis Ibrahim, da shi ma ya tashi daga kasuwar Malam Kato zuwa Ɗangoro, ya mallaki rumfuna guda biyu akan naira miliyan 16. Sai dai ya ce ba shi da ikon biyan waɗancan kuɗaɗe, amma ya ba da kaso 10 cikin 100, yayin da bankin Jaiz ya masa lamunin biyan kaso 90 a tsawon shekaru 5.
Farko abin da na fara ajiyewa 400,000, ba ɗaya abin da na mallaki rumfan nan a zuwa waje na miliyan 8. To amma lokacin guda biyu ne miliyan 16. Ina da shago a Mai Ƙaramin Plaza, abin da nake biya 400,000, daga baya aka zo aka mai da shi 500,000 kuɗin haya kenan, ba a sai da shago a can.
Doka ta 91 ta shekarar 1992 ta hukumar sayar da magunguna ta ƙasa ta haramta sayar da magunguna a kasuwar da ba keɓance ba, face a keɓantacciyar kasuwar da za a iya tantance ingancin magungunan. Duk da amincewa da yarjejeniyar hana siyar da magungunan a kasuwar Malam Kato tun a ranar 25 ga watan Janairun 2019 tare da basu umarnin koma kasuwar Ɗangoron a tsawon watanni 7, sai dai 'yan kasuwar sun yi biris, inda suka shafe shekaru suna takaddama da hukumar PCN, inda 'yan kasuwar tsagin NABMED suka jima a kotu da ta yi hukunci a ranar 16 ga watan Fabrairun shekarar 2024. Hakan ne ya wajabta mana rufe kasuwar a ranar Litinin da ta gabata, a cewar mataimakin daraktan bincike na hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC, Andri Tamani Abubakar.
Mutanen mu da muke shan wahala a arewa, zaka ga yawancin magungunan wanda ba su da kyau a nan ake kawo su, kuma mutane su sha magani ko a asibiti in sun sha ma ba za su warke ba. Sai kuma a ce an sha magani, an sha shan magani, amma dai kwana yayi. Wasu ba kwana ne yayi ba, maganin da ake sha ne ba mai kyau ba. Ai ba arewa kawai ba ma, su Chad da su Niger da Cameroon su ma za su ji daɗi an har an yi control yanayin sai da magani a nan Kano. Mun rufe shago 321. Kare lafiyar mutane shine kawai ya kamata a yi.
Shi kuwa shugaban bangarori guda huɗu ɗauke da shaguna sama da 2,000. Yayin da yanzu haka wasu ke kasuwanci a kasuwar sun tabbatar da baro kasuwar maganin ta Malam Kato. Wakilin namu kuma ya gano cewar akwai caji ofis na 'yan sanda da masu ba da kariya ga fararen hula da na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA. A nata ɓangaren, mataimakiyar daraktan tabbatar da ingancin magunguna, Pharmacist Amina Shekaru Umar, ta ce sauya musu matsugunin na da nasaba da kare rayuka da dukiyar al'umma. Tana mai cewar za a tabbatar kowanne daga cikin 'yan maganin ya samu matsuguni duba da tsoma bakin gwamnatin jihar Kano.
Can din ba regulation, miyagun magunguna nan da nan za su iya shiga cikin wannan kasuwar tun da ba sa ido. Muna cikin aikin nan ma ni da kaina na ga wani waje an zuzzubar da kwalin wani magani syrup, kwalayen shi da yawa. Shagunan da suke rufe a can haka za su ta zama a rufe sai ranar da wanda yake da shagon ya shirya ya bi doka ya dawo nan wurin.
A wata ziyara da ministan lafiya na ƙasa Ali Pate ya kai kasuwar a Juma'ar nan, ya ce halastattun dilolin magani kaɗai ne suke komawa sabuwar kasuwar ta Ɗungoro. Yana mai kira ga masu ruwa da tsaki da su sa hannu wajen tabbatar da komawar ɗaukacin 'yan kasuwar.
In aka bar su to ba yi wa al'umma adalci ba, shi yasa gwamnatin tarayya ta tsaya tsayin daka. Dukkan jama'a muna kira gare su su fahimci wannan, domin rashin tsarin shi ya kawo kuɗin magunguna masu ta tsadawa, domin za a kawo maganin jibu a sai da shi ko a yi kofin shi, a ɗauki mai tsara a rubuta mishi wani a kasuwa a wannan buɗaɗɗen kasuwa.
Da dama daga cikin masu ruwa da tsaki a fannin sun amince cewar wannan ita ce hanya ɗaya tilo da za ta taimaka wajen kiyaye lafiyar al'umma, da suke bayyana buƙatar da ke akwai na ƙarfafa Sauran 'yan kasuwar magungunan gwiwa wajen yin abin da ya dace.
A gaida Bashir Faruk Dirin Iya. A nan kuwa, jami'an tsaro da suka haɗar da sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro masu da kariya ga fararen hula sun karɓa iko da ɗaya daga cikin manyan kasuwannin kayayyakin masarufi a jihar Filato, biyu bayan yunkurin da waɗansu ɓata gari suka yi na kutsawa domin sace kayayyakin abinci da sauran kayan masarufi. Rahotanni sun bayyana cewa ɓata garin da suka haɗar da maza da mata sun isa kasuwar ne da ƙarfe 8 na dare a ranar Juma'a, amma jami'an tsaro da aka tura jihar suka tare su suka hana su shiga. Alhaji Jamilu Kabiru, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa a Jos, ya tabbatar da faruwa lamarin, inda ya bayyana cewa tun da farko suka yi rahoto ga jami'an tsaro. Shi ma kakakin rundunar 'yan sanda a jihar, DSP Alabo Alfred, wanda ya tabbatar da faruwar yunkurin, ya bayyana cewa 'yan sanda sun samu labarin da wuri, tare kuma da goyon bayan waɗansu mutane a kasuwar sun yi nasarar daƙile wancan yunkuri. Labaran Barka da Asuba ne ke zuwa kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM.
Shugaban dattijan kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi da kuma 'yan kasuwar Sabon Gari Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro na taya zababben gwamnan jihar Kano murnar nasarar da ya a kotun koli, wanda kotun ta sake tabbatar da shi a matsayin zababben gwamnan jihar Kano tare da mataimakinsa Kwamarat Aminu Abdulsalam. Godiya ta musamman ga madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shugaban kwamitin dattawan Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro na miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a bisa zaɓin da ya yi musu na shugaban hukumar gudanarwar kasuwar Alhaji Abdul Bashir Hussein, a bisa yadda yake mutunta kwamitin dattawan kasuwar da kuma 'yan kasuwar Sabon Gari a matsayinsa na ɗan kasuwa wanda ya samu wannan matsayi. Haka kuma shugaban kwamitin dattawan da mataimakinsa Alhaji Sadi Sani Ibrahim na kira ga 'yan kasuwar cewa da su taya shugaban hukumar gudanarwar kasuwar Abdul Bashir Hussein addu'a da fatan nasara a sakamakon irin zaman lafiya da ci gaba da yake kawo wa kasuwar, wanda a baya kasuwar ta rasa, wanda a yanzu a sakamakon zuwansa komai ya wuce, al'amura na ci gaba da gudana cikin ƙoshin lafiya. Wannan saƙo ne daga Isa Haruna Shu'ai, jami'in hulɗa da jama'a na kwamitin dattawan kasuwa.
Buɗe taro na musamman na ƙungiyar ta ECOWAS akan harkokin siyasa da zaman lafiya da tsaro na yankin, wanda ya gudana ɗakin taro na fadar gwamnati da ke birnin Abuja. Tinubu ya bayyana cewa haɗin kai ne kawai daga ɓangaren shugabannin zai iya magance ƙalubale da ake fuskanta, saboda haka ya umarci shugabannin da su tunkari batutuwan da suke faruwa. Tinubu daga nan sai ya kira ga ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Mali da kwanakin baya suka bayyana aniyar su ta ficewa daga ƙungiyar ECOWAS da su sake tunani kan matakin domin amfanin al'ummar su. Na kasuwanci, hukumar sadarwa ta ƙasa NCC na neman haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki domin magance matsaloli da ke tattare da harkar sadarwa a yayin da take shirin sa ido akan fasahar sadarwa ta 6G. Kwadago kan shirye-shiryen zanga-zanga ta adawa da tsadar rayuwa, inda ta ayyana yunkurin a matsayin raini ga kotu. Jami'an tsaro sun karɓa iko da wata kasuwa a Jos yayin da wasu ɓata gari suka yunkurin afka mata. Wasu mutum huɗu 'yan gida ɗaya sun mutu yayin da ɗaya ke kwance a gadon asibiti bayan da suka yi amfani da wata gasar da ake zargin tsaka ta fada a ciki. Sannan a ƙetare, Tinubu, wanda ya kasance shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya buƙaci Nijar da Burkina Faso da kuma Mali da su sake tunani akan matakin da suka ɗauka na ficewa daga ƙungiyar. Karambanin baƙo shiga yaƙin masu gari.